Je aka ce to ana neman ina mafita game da wannan. Idan ka miƙe ka ce to ga abubuwa gashi gashi a gyara, taro na gaba sai a ce kar ku zo da wannan malamin, ya zai
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau mun binciko muku wata magana ta marigayi Albani Zaria da ya taɓa yin ta shekarun baya da suka wuce. Muna addu'ar Allah ya ji kan malam ya sa aljanna ce makomarsa da ma sauran malaman da suka riga mu gidan gaskiya da mu baki ɗaya. Inda Albani Zaria ya ce, ba so fa ake a gyara ƙasar nan ba, kuma daina yaudarar kanku talakawa da jin rediyo. Ku ji sun ce za su yi kaza, za su kawo sauyi kaza da tsadar rayuwar nan da ake ciki. Domin kuwa an taɓa gayyatar su akan manya-manyan ƙasar nan suna so su haɗa kai da malamai su ji inda za a ɓullo wa lamarin ƙasar nan, inda ya ce da yawa daga cikin malaman gwamnatin da ta aika wa saƙon gayyata su kansu ba lissafin su ya za a yi talaka ya samu sauƙin rayuwa suka yi ba, a'a kawai a karan kansu suka yi. Misali, watan azumi na kamawa ya kamata gwamnati ta san da su. Haka idan lokacin haji ya yi a ba su kujerar Maka. Inda ya ce shi da ya tashi wanda aka aiko shi gunsa haka ya ce masa yana da ka'idoji, dole akwai ɓata gari a cikinsu, dole a tsige su a ajiye su, domin kuwa ɗauko yadda za ake so su gyara. Inda ya ce tun daga wannan lokacin ba a sake kiran shi mitin ɗin ba, domin kuwa sun ji ga inda maganarsa ta dosa. Amma su wa'yancan an tafi da su. Ya yi maganganu dai sosai, ku dai saurari jawabin nasa daki-daki. Amma kafin nan muna roƙon ku idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
A Najeriya in suka tattaro ku in aka je aka ce to ana neman ina mafita game da wannan. Idan ka miƙe ka ce to ga abubuwa gashi gashi a gyara, taro na gaba sai a ce kar ku zo da wannan malamin, ya zai zo ya ci mutuncinmu, mu ba musulmi ba ne? Zai ce ana fasikanci ana zalunci, mu ba musulmi ba ne? Wai su kawai abin da suke so ku kawo musu wani solution, amma solution ɗin kawai babu gyara game da ɓarnar da suke yi. Dan girman Allah idan mutum motar shi ta buga biyari shine te knock, ha? Sai ya tsaya yana ta jalla qad ja'akum. Kamata ya je nemo bakanike, in ya so Fatiha da salati 10 ga Annabi, Fatiha da laqad ja'akum, alam tara kaifa kafa uku kaza, yayi ta addu'a, bakanike kuma yana gyara. To su a nan ƙasar ba su shirya su gyara ba. Taro suka kira kwanakin nan jama'a a Abuja, suka ce a je a nemo a zo a zauna a ba da shawara. Wanda aka turo ya zo ya same ni jama'a, har cikin makarantar ne ya zo ya same ni muka zauna. Da gaske shawara kuke so a baku? Eh. Idan an baku da gaske za ku yi aiki da ita? Eh. Na ce to ka ganni? Ya ce eh. Ko kuɗin mai ba na son ku bani, ba ni son ku bani masauki a Abuja, ba ni son ku bani komai, amma kuma ku tabbatar da cewa zan faɗa muku abin da yake gaskiyar gaskiya ne. Kun yadda za ku yi aiki da shi? Sai ce sun yadda. Bayan ya koma kwana biyu sai bugo min waya. Ya je ya kai musu rahotannin duk zaman da suka yi da malaman. Sauran malaman su suna ta munna ne za a kai su gaban shugaban ƙasa. Ka gaba ƙauye. Sai ce to amma gaskiya na ware bayaninka na gabatar mishi. Na ce ka ce kana da very strong message. Dan girman Allah ya ce in fara tambayar ka waɗanne irin messages ne. Na ce they are as simple as in ce duk ɓarnar da ake a Najeriya a daina. To, ina da wani file sai na zaro shi. Ina magana da shi a waya ne. Sai na ce badakala da kuka yi a ma'aikata kaza, kaza da aka yi a wuri kaza, kaza da aka yi a wuri kaza. Sai ce alga ta malam, ko dai malam na aiki da security ne. Na ce a'a, ka tsaya in gama magana. Na ce waɗannan irin badakalolin idan ta kai ne in gabatar da waɗannan takaddun da dalilai na ido biyu, ba wai in ambaci suna ba, a in ce a ma'aikata kaza a ɗaukowa ne, a ma'aikata kaza a cirowa ne, sarki kaza a ɗauko shi, wane kaza a ɗauko shi, in dai gyara ake so. Sannan a zo wuri kaza ana cin mutane, wuri kaza ana kaza, wuri kaza ana kaza, a gyara. To malamai ku je ku yi mana addu'a, mu mun yi namu aikin. Wallahi jama'a an yi taron last week ba a gayyace ni ba.
To kun ga ashe ba da gaske ake ba. Ko kun fahimta jama'a? Ba zuwa za mu zagi wani ba. A'a, matsaloli ne, matsaloli da badakala. Yanzu duk wannan hayaniyar da ake akan Faruku Lawal ko, wallahi munafunci ne. Duk wanda baka tunani tun daga na sama har mabi da su har zuwa ministocin man fetur ɗin, dukkansu da hannunsu a badakalar. A ɗauko ta, mutum nawa ta raunata. Kai ka san wannan badakalar an fara ta tun ranar farko da Obasanjo ya rusa hukumar man fetur? Ka tuna lokacin Abacha? Lokacin da aka sa wata hukuma aka sa mata PTF? Wato hukumar da ke tattara rarar riba ta man fetur. Me ya faru? Ana siyan man fetur misali ₦50, sai aka ce 'yan Najeriya ku yi haƙuri, ya zama ₦55. Wannan naira biyar biyar ɗin riba ce za a rinka tarawa, ana yi muku titi, ana yi muku makarantu, ana yi muku kaza. Duk badakalar da za a ce Abacha ya yi da shi da Buharin shi, amma dai an gani a ƙasa ko ba a gani ba? An gani. Da Obasanjo zo sai ya rusa hukumar. Da ya rusa hukumar, an cire muku naira biyar biyar ɗin? To ina wannan biyar biyar ɗin? Tun daga nan ta fara. Idan aka ce za a yi gyara akan hukumar man fetur kaɗai, sai an ciyo kwalar Obasanjo. Ka tuna lokacin Obasanjo, in ka zo za ka sa katin MTN, ya kake sawa? Kana sa *555*1 sannan star. Ka san wannan one ɗin ma'anarta a cikin communication? Wani kuɗi ake yankewa ana sawa a aljihun Obasanjo. Yanzu baka ga ba a sa one ɗin ba? Katin baya shiga? To mutum nawa aka zalunta? Ka san miliyan nawa aka rinka bashi a yini ɗaya? Jama'a, wannan fa kaɗan ne. To idan za a bar mu mu zo gaban shugaban ƙasa mu tsaya mu faɗi wannan, ba ni buƙatar ni a bani kuɗin mai, ba inda ban sani ba Abuja. Zan iya kai kaina ko ina da ikon Allah, zan iya fitowa. Ina da wurin kwana, ba ni buƙatar ko kwabo. So ba ni buƙatar masauki, ba ni buƙatar abinci. Kawai a ce lokaci kaza kawai zan bayyana a gate. In je in tsaya in gama maganganu na, ba ni buƙatar wata ambulan, ba ni buƙatar ruwan sanyin su, ba ni buƙatar komi. Amma zan je in faɗi waɗannan maganganun, amma zan gabatar da maganganun da zan ce, amma ina son sarki kaza a gayyato shi, minista kaza a kawo ta, wani ɗan majalisa kaza a kawo shi. Sannan za a ɗibi 'yan sanda, za a je wuri kaza za a tare, sannan duk wanda aka samu da hannun shi a kaza za a hukunta shi. Alamun ce mana wannan, tunda an ce ana neman absolute solution ne. Amma kawai za ku yaudare mu, ku je ku tara mutane a villa, sun ɗauki wai malamai ƙauyawa, wani ya ɗaura rawani kamar kallabin hajiya mai sai da dankali. To shikenan a kawo mirinda a bashi mai sanyi, kaga yana tittilawa kamar mayunwaci. A je a basu abinci, shikenan su ce, a ce to shikenan ana so za ku yi magana ne. Shikenan ne tashi ce to gaskiya saboda Allah abin da ya sa al'amura suka rikice, da kujerun hajji guda 30 ake aiko mana, amma tun da gwamnatin ka ta tsaya yanzu guda uku ake bamu. To wannan mutu shine rikita al'amari. Eh, shi ne rikita al'amari a ƙasar nan. Wani kuma ya ce ragunan layya wala da 17 ake kawowa, to amma yanzu da kyar ake kawo mana guda uku. To duk waɗannan irin al'amura in muka samu aka gyara su, to shi ke. Wallahi haka suke magana jama'a, haka suke magana. Bukatunsu kawai za su je su gabatar, sai su ce wai abin da ya ja matsala kenan. Ku tambayi Namadi Sambo sanda ya zo nan wurinmu a lokacin da zai tsaya takarar gwamna, duk ya kewaye malaman garin nan, ƙarshe aka tara mishi su a can ainihin GRA. Mu ko muka ce a'a, in yana da magana ya zo, muna nan da ofis ɗinmu a Muciya. Ya je tattaro duk shugabannin PDP na jihar Kaduna suka zo. Da suka zo muka ce to mu ga abubuwan da suke damu mu. Na ɗaya, a samar da matasa aikin yi, a yi tituna, a yi ruwan famfo, a samar da wutar lantarki, a samar da asibitoci da harkokin ilimi. Iyakacin bukatunmu kenan, kuma ba mu da wata buƙata da muke buƙatar za mu ainihin gabatar tamu ta kanmu. A lokacin me ya faru? Kun san me fara cewa? Sai ce lallai Dama an gaya mishi tun kafin ya zo, to lallai ya haɗu da mutane masu manufa, kuma ya yi alkawari. Nan take sai ya ce yanzu ɗin nan daga gidan wani malami suke, ya faɗi can wata mararraba can haka. Ya ce ana zama da malamin cewa ya to su dai abin da suke so kada gwamnati ta kafu a manta da su. Duk azumi a ringa aiko musu da geron kunu, ƙarshen azumi kuma tikitin umara. Idan lokacin hajji da su da jama'a su a aiko musu kujerun hajji su je su yi wa ƙasa addu'a. Su abin da ya dame su kenan. Sai Hunkuyi, Suleiman Hunkuyi, sai ya ce mishi, to Your Excellency, can you see the difference? Ka ga bambanci? Ya ce to na sha gaya maka. To amma me ya faru da gwamnatin ta kafu? Ba da mu ɗin aka yi hudda ba, da waɗancan aka yi huddar. So wannan shine matsalar. Saboda haka dan ka zo kana sauraren gidan rediyo a Najeriya, kana bata kanka lokaci ne. Wallahi al'azimi za su yi ta faɗin abubuwa ne wallahi, amma ƙarya ne. Idan gyaran ake so, an san irin mutanen da za a gayyato, waɗanda za su zo su ba da shawarar yadda za a yi gyaran. To amma yayin da suka ɗauki kowa mayunwaci ne, na kan aka ce za ku je za ku baiwa gwamnati shawara, sai a tafi Mr. Biggs, sai a je a siyo muku abinci, saboda mafi yawancin malaman gidadawa ne, wani ma bai taɓa cin Mr. Biggs ba. Shikenan aka zo aka kawo, ya je tutula Mirinda, shikenan aka ɗauki ambulan aka bashi. Kai yanzu tsakani da Allah, kamar malami irin su Malam Dahiru Bauchi da malamai irin su Malam Yusuf Sambo, a ce an tara su a villa, saboda Allah sun yi addu'a, wai an kawo 50,000 50,000 an ba su sun taho. Naira 50,000. Almajirin Garkawi mai suna wannan wane ne, Anguwar Bacci, Malam Ibrahim Anguwar Bacci, Kasuwar Bacci, ya ce abin da ya fi komai mishi muni a wurin taron shine aka wulaƙanta malaman nan, aka mai da su kamar karnukan walima, aka tuma musu abinci a gaba, sai ka ga malami ya shuma abinci faranti guda, ca yake irin abincin gidan shi ne mara maiko. Da ya fara ci, ya fara ci, sai ji abincin ya gundure shi. Ya ce suna leƙowa suna ta kallon mu su ne mana dariya. A ce waɗannan irin gingima gingiman malamai na ɗariƙa da na izala, wai a gayyace ka har Abuja, ɗaki ɗaya a Abuja kawai akwai na 300,000 dare ɗaya, sai a kawo 50,000 a baka, ka dawo a guje kenan, ba baka kwana baran nan. Kuma an kai su har gidan shugaban ƙasa. Ku gaya mana, da gaske ake so ƙasar ta gyaru? Da gaske ake so ƙasar ta zauna lafiya? Ba da gaske ba ne. Saboda haka karatun da muke shi ne, duk lokacin da kake fama da wani wanda baka ganin shi yana ganin ka ya fitine ka, to ka haɗa shi da wanda ke ganin shi. Amma in za ka tafi haɗa shi da wanda ke ganin shi, to ka yi wankan tsarki, ka tafi a tsarkake. Kai ya zama Allah yana tuhumar ka da cin kuɗin wani. Kar ka sake Allah yana tuhumar ka da wata cin amana. Kar ka sake Allah yana tuhumar ka da jinin wani. Ka je wa Allah a tsarkake, sai ka je ka ɗaga hannu ka ce Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka yaye mana bala'i, shikenan ya isa. Ba sai an tafi umara ba jama'a, a nan Abuja za a tsaya a yi addu'a sai Allah ya karɓa. Amma in aka je bil ne malaman za su fitar musu su ce to za a ba su miliyan 100 da kaza, saboda za su je su sa almajiransu, za a yi sauka, za a yi yanka, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Irin waɗannan an yi yafi a ƙirga. To shine sai aka je aka ba shawara aka ce to in dai ana son a samar da solution, to a je a samu waɗanda yake za su zo ne su faɗa maka magana, kuma ka yadda cewa za ka bi maganar. To shine fa aka yi listing ɗina ɗaya daga cikinsu. To da aka fara jin wannan magana shine aka ce ko zan yi summary magana ta, na ce abu ne mai sauƙi. To shine da aka tashi taron ba a sake gayyata ta. Su wato sun riga kanu la hauna an munkarin fa'aluhu, sun riga sun fara barna ko, to ba wanda zai hana su. Dan daga cikin abubuwan jama'a har da clips na hotuna waɗanda da zan nuna musu in ce dubi ranka ya daɗe, a cikin gidanka ake shan wannan giyar.
Dare ne yayi, gashi nan hotuna ne har an zuba su a intanet. An baza wa duniya cewa dare yayi ga manyan Najeriya suna shan giya. A kan intanet, a nan muka je muka kwaso hotunan, sai mu ce ga su. Gawa na gawa nan ka, gawa na gawa nan ka. To in aka gyara sai Allah ya gyara. Amma kai kana shan giya, wani yana kisan kai, ka ce shi ya bari, kai ba za ka bari ba? Kai ka bari sannan ka ce wa Allah, Allah ka hana wani, sai Allah ya lankwasa zuciyar shi, shi ma sai ya aje makami. Jama'a kun fahimci saƙon?
To kun dai ji jawabin nasa, muna addu'ar Allah ya ji kan malam. Mu kuma da muke raye Allah ka sassauta mana wannan tsadar rayuwar. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan har ya kasance wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.